Kai mara imani, kai mara imani wanda ka ba su guba suka ci. Kai mara imani, insha Allah sun yi shahada, da yardar Allah sun yi shahada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu iya magana suka ce wai makashinka na gindinka. Haka duniya ta ƙara lalacewa. Dawowa na daga aiki kenan, ko wanka ban ma yi sallah ba, kawai na haɗu da wani bidiyo. Wani aka ce wa ya je ya sa kai, inna lillahi, ni ban ma so ma ƙara faɗan wannan magana. Zan kunna muku bidiyon nan ku kalli wannan abun. Jama'a ku kiyaye, wallahi wallahi jama'a ku kiyaye. Ba kowa zai baka abinci a duniyar nan haka kawai ka sa hannu ka je ka ta ci kana jin daɗi, baka san me kake ci ba. Guba ce, kashe ka yake so ya yi, cutar da kai zai yi, baka sani ba. So jama'a, ba ko ina za ka je a baka abinci ka karɓa ka ci ba, ko a baka ruwan sha ka sha ba, ko zoɓo ko lemu. Ku kalli wannan bidiyon ku ji bayanin da wannan baiwa Allah take yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duniya ta zama abin da ya zama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, muna miƙa godiya a gare ku dukkanin wanda suka yi comment, suka yi mana addu'a. Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya amsa mana. Duk wanda ya tura saƙo na gani, amma abin da yawa ba zai yi in bi ku ɗaya bayan ɗaya ba, amma dukkanin ku duka na ga saƙonku, muna kuma godiya. Allah kuma ya amsa. Allah ya jaddada rahama a gare su. Allah ya gafarta musu. Allah ya sa can ta fiye musu nan. Mu kuma Allah ya ba mu haƙurin jure rashin su. Ba shakka an mana mutuwa mai girgiza zuciya, an mana mutuwa mai tada hankali wanda ba za mu taɓa mantawa ba a rayuwarmu. Allah ya ba mu haƙurin jure rashin Usaini da matarsa. An ba su guba sun ci, sun mutu da tsohon ciki a jikinta. Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. Shi kuma wanda ya Ubangiji Allah ya tona masa asiri, Allah ya tona masa asiri, Allah ya hana shi zaman lafiya. Allah ya saka musu, ya saka mana baki ɗaya bala'in da ya jefa mu a ciki. Mai saka guba, me kake nema a rayuwarka? Me kake nema a rayuwarka? Me suka tsare maka? Me kake so ka yi wanda suka hana ka ka yi da sai ka kashe su za ka yi? In kai haƙuri, lokacin su ya yi. In kai haƙuri, mutuwa za su yi, sai kai gaggawa. Ubangiji Allah ya musu sakayya, Allah ya saka musu, Allah ya tona maka asiri mai saka guba, Allah ya tona maka asiri. Ka san shi, ka san 'yan uwansa, ka san iyayensa, ka san kuma halin da ka jefa mu, kai sanadiyyan barin su duniya. Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu. Kai kuma tunda ka ga gurin zama, Allah ya ba da sa'a. Ga duniya nan sai ka zauna, su sun tafi. Mun ga tasu, kai baka ga san yadda zaka karke taka ba. Allah ya gafarta musu, Allah kuma ya ba mu haƙuri, Allah ya sa can ta fiye musu nan. Wannan jaraba ta same mu, Ubangiji Allah ka ba mu juriya, Allah ka ba mu haƙuri, Allah ka haƙurtar da zukatanmu, Allah ka haƙurtar da zukatanmu. Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. Kai kuma da kai mai saka guba, ga duniya nan, Allah ya baka sa'a. Ga ka ga duniya, ga duniya nan. Insha Allahu ka shiga bala'in da ba za ka fita ba har ƙarshen rayuwarka. Allah ya yafe musu. Mun yi tawakkali kuma mun yadda da ƙaddara. Lokacinsu ne ya yi, mu ma kuma duk jiranta muke yi. In tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Ubangiji Allah ya sa mu tarar da Allah lafiya. Allah ya sa mu cika da imani. Mun yadda da ƙaddara, mun yi tawakkali. Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu. Kai kwa mai saka guba, ka shiga uku, ka shiga uku. Na tausaya maka. Me kake nema a rayuwarka? Me kake nema a rayuwarka? Me suka tsare maka? Fatima da tsohon ciki, da tsohon ciki. A yanda ma likitoci suka ce yara biyu ne a cikinta, 'yan biyu ne. Ka kashe rai huɗu sabida duniya, rai huɗu sabida duniya. Usaini ba shi da abokin faɗa, a sanin da muka yi masa bai da abokin faɗa.
Nagartaccen mutum ne, mutumin kirki, mai tausayi, mai jin ƙai. Amma ka kuma jefa mu a cikin wannan masifa bayan wadda muke ciki. Mun rasa mahaifinmu a cikin watan azumin Ramadan. Mun rasa mahaifinmu wata 3 kenan. Iyayenmu suna cikin takaba. Suna cikin takaba, ba su gama ba. Ka kuma jefa mu a bala'i. Mun sani lokacinsa ya yi, amma kuma kai ne sanadi. Allah ya saka mana. Allah ya saka mana bala'in da ka sa mu a ciki, ka hana mu kwanciyar hankali, ka cusa mana baƙin ciki. Ubangiji Allah ya mana sakayya. Allah ya mana sakayya. Allah ya saka musu. Allah ya saka musu. Allah ya saka musu. Allah ya saka musu. Kai mara imani. Kai mara imani wanda ka ba su guba suka ci. Kai mara imani. Insha Allah sun yi shahada. Da yardar Allah sun yi shahada. Kai kuma ka yi hasara. Ka yi hasara duniya da lahira. Ka zo a banza kuma za ka koma a wofi. Ka yi hasara. Ba mu san Husaini ya mutu ba, shi da matarsa, sai jiya. Husaini sun rasu tun ranar Alhamis da daddare. Ba mu sani ba. Mun ga shekaran jiya bai je ofis ba, an kira wayarsa a kashe. An kira wayarsa bai ɗauka ba. Aka ce a je a duba gidan jiya. Aka je gidan a rufe. Aka ɓalle ƙofa. Aka shiga aka same su a wannan halin shi da matarsa. Ga su kwance a kan gado. Sun mutu, sun yi aman jini ta hanci ta baki. Allah kaɗai ya san irin wahalar da suka sha kafin su koma gare shi. Sun yi murƙususu babu mataimaki. Ga abincin da suka ci a gefe. Abincin da aka sa ma guba yana gefensu. Sun ci sun rage. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har sun kumbura, sun kumbura, sun kumbura. Sun kumbura, sun fara wari. Sun yi kore. Allah ya isa. Allah ya isa. Allah ka bi mana haƙƙi. Allah ka bi mana haƙƙinmu. Wannan cutarwar da aka yi, baƙin cikin da aka jefa mu a ciki, Allah ka yi mana sakayya. Allah ka yi mana sakayya. Allah kuma Ubangiji ya sa mutuwa ita ce hutu a gare su. Allah ya gafarta musu. Allah ya sa sun yi shahada. Allah ya sa sun yi shahada. Allah ya haskaka kabarinsu. Kai kuwa Ubangiji Allah shi ya san yadda zai yi da kai, ka yi hasara duniya da lahira. Allah ya nuna maka tun kana duniya, Ubangiji ya nuna maka sakamakonka tun daga duniya. In Allah ya yarda ka yi bankwana da jin daɗi, ka yi bankwana da rahamar Ubangiji. Rai huɗu da ciki a jikinta na 'yan biyu, ka gama yin hasara. Allah ya isa, Allah ya saka mana.
Sunana Farida. Ya sunanka?
Asmo Changes Movers.
Ya sunanki?
Isra Muhammad Lawal.
Ya sunanka?
My name is Usaini Muhammad Lawal. Ku ta mun followers kuna mun like.
Ƙara jawo hankalin 'yan uwana maza da mata, ku kiyaye. Ka kiyaye waye zai shigo gidanka lokacin da kike girka wa mijinki abinci ko kike girki. Domin wani zai iya lallaɓuwa ya zo ya sa miki wani abinci baki sani ba. Ba kuma kowane gida zaka je a baka abinci ka karɓa ka ci ba. Kuma idan kana girki ka dinga lura da abincinka, kakka kama hanya ka ce bari ka je bayi ban ɗaki ka fito ka dawo. Kana zuwa ban ɗakin nan ka je ka dawo, baka san me zai zo ya faru da kai ba. Dan Allah dan Annabi jama'a ku duba fa, ku ji labarin nan dan Allah dan Annabi. Wai ina zuwa tukunna, wannan abin da ya faru da gaske ne koko dai kawai dai faɗe ne? Na san dai wannan baiwa Allah haka kawai ba za ta zo ta yi ƙarya ba. Abin da ya mugun ɓata mare. To Allah Ubangiji ya kiyaye, Allah kyauta. Allah kyauta na gaba, Allah ka raba mu da mugu. Makashinka na gindinka. Wannan wanda ya karin magana nan ya kamata a nemo shi a mai kyauta ta musamman.
Kai mara imani, kai mara imani wanda ka ba su guba suka ci. Kai mara imani. Insha Allah sun yi shahada, da yardar Allah sun yi shahada. Kai kuma ka yi hasara, ka yi hasara duniya da lahira. Ka zo a banza kuma za ka koma a wofi.
Yi hasara. Ba mu san Husaini ya mutu ba, shi da matarsa, sai jiya. Husaini sun rasu tun ranar Alhamis da daddare. Ba mu sani ba. Mun ga shekaran jiya bai je ofis ba, an kira wayarsa a kashe. An kira wayarsa bai ɗauka ba. Aka ce a je a duba gidan jiya. Aka je gidan a rufe. Aka ɓalle ƙofa. Aka shiga aka same su a wannan halin shi da matarsa. Ga su kwance a kan gado. Sun mutu, sun yi aman jini ta hanci ta baki. Allah kaɗai ya san irin wahalar da suka sha kafin su koma gare shi. Sun yi murƙusu su babu mataimaki. Ga abincin da suka ci a gefe. Abincin da aka sa maguba yana gefensu. Sun ci sun rage. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har sun kumbura, sun kumbura, sun kumbura. Sun kumbura, sun fara wari. Sun yi kore. Allah ya isa. Allah ya isa. Allah ka bi mana haƙƙi. Allah ka bi mana.